Wallahi ban taɓa tunanin baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani ba wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai mun ka fita daga raina wallahi.
Ai me yasa kake haka ne?
Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi.
Fa har shayi ya bamu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske.
Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna bane wannan?
Suwaye aina?
Gashi nan.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam alhaji.
Wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutumi ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba.
In dai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko?
Eh a'a.
Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan.
Ina ticket, ina visa?
Yawwa.
Gashi.
Alhamdulillah alhaji.
Ba haka tsarin yake ba. Wannan passport ne, akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi. Za mu tafi can kamfanin Riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu sai mu tafi.
Ga kayan.
Komai ya kammala ko ciya?
Komai ya kammala.
To alhamdulillah.
Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku.
Wayannan bayan Allah da kake gani da ɗan gwamna da kuma Dauda.
Alhaji Dauda da ya.
Za mu taho nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka gamu da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗin su, za a kai su umara. Babu ticket, babu visa, kwanan su ɗaya da wuni a airport.
Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya ƙare. Muna aikin haji, muna aikin umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travelings and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Ni ma shine zaɓi.
Adireshin mu muna nan a lamba 484950 Mai Kasu Plaza, round ɗin Hajj Camp, opposite INEC office. Lamba waya 08039524899 da 08036874147, sai 08108942891 da 08064381416 ko kuma Gmail ɗinmu riyatravel@gmail.com.
Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Al'umma albashirin ku ga daɗi ya zo. Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Kai Bashir ɗan tsugudidi, me ya kawo ka nan? Me ka zo wannan ƙauyen, me ka zo yi nan?
Dauda, kada ƙara ci min ɗan zugudidi. Ku zan tambaya, me ya kawo ku nan garin?
An gaya ma dole a tambaye ka me ya kawo ka nan garin. In banda to me ka zo yi? Saboda ta kare maka shine ka zo nan garin?
Ta haka bullo? Ni ba ƙare mun ce ba. Nan garin kakanni ne, a nan aka haifi mahaifiyata. Nan garin iyayenta, ɗan dangi ne ni gaba da baya. Nan a gida nake.
Kai da Allah rufe mana baki da Allah, wakinsa sai wari yake. Ka zo dai kawai ka ga rani ya zo, kawai ka zo kai maula hatsi da gero da dawa. Kawai shine ka zo na ka lallaɓa ko kuma wannan ƙauyen ko ka zo ka laɓe ko?
To dama idan ku ta ƙare muku a birni, ai ƙauye ake zuwa. Kun ga kaka ta yi ko an yi noma an dawo da amfani gida. Bari ku zo neman taimako. Ba a tayi tuna kuna da dangi a ƙauye ba da kaka ta yi.
Ƙarya kake, mu ba abin da ya kawo garin nan illa mun zo yawan buɗe ido ne da shaƙatawa.
Au, a hakan? Ai gore ya ƙare saura garara. Idan buɗe ido ne ba ku tafi birnin Paris ba, ku je Dubai ko ku je America ko ku je Saudi Arabia, ko ta ku zo karkara. Wanda ya zo karkara ai agaji ya zo nema.
Da Allah ya bara shiru da Allah.
Mana shiru.
Dama mutumin ƙauye ai ba a neman ka ta ɓaci. In tuna ina da dangi a ƙauye ya yi noma.
Mun gaji da zuwa can ne shi yasa.
Banza a jawo gara. Wa ya gaya ma yanzu ana zuwa nan ƙasashen? Ai yanzu an waye mutumi na ƙauye ake zuwa ga kayan tarihi a ji daɗi a zuciya.
To bari in gaya muku. Kun tuna abin da kuka mu da ni da ku he na hana ku rawar gaban hatsi. Babu sakewa, ba ku isa ku sake a garin nan ba. Kuma mu zuba ni da ku. A matuƙar ina garin nan za ku ga abin da zai biyo ba. Ba ku isa ku yi motsin barku ba.
Wallahi mun fi ƙarfin ka wallahi.
To mu zuba ni da ku.
Mun fi ƙarfin ka ko ba sa'a.
Mu zuba ni da ku.
Shikenan.
Ɗan gwamna.
In kere na yau zabo na yau za a yi ragas.
Ɗan gwamna.
Karan ba daɗi wallahi. Mu zuba ni da ku, ba kun zo garin ba.
Ha.
Ko mun nisan gari da wani a gabansa.
Ya ci ubansa keran.
Wallahi za mu gaure da ku.
Ka tuna abin da muka yi ma abin ne.
Mai wahala kawai.
Kai wannan fa gayan fa wallahi kaji akwai mun ɗau mutum kyawun mataki fa.
Babu abin da ya isa ya mana, wallahi mun fi ƙarfin sa Dauda.
Rayuwa da lissafi a kayinta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu
Suka ce taiga la uwa sufa la ilaha illallah. Ga namiji ya zo uba mazaje wa ke ji da kansa inda ka jarumi ne ga naka. Tasiu shago la ilaha illallah. Wa ke san ai malaika a gidansu. Yau filin naku ne, kura ba kura ni ba, kura guda baki in kin rufe karen wani babu, kura uwar kare mai cizo, duk wanda ke ji ta kama kansa ne. Ga namiji uba mazaje, kura ba kura ni ba, waje ji da kansa, kura guda baki kin rufe karen wani babu. Wa mai neman ya malaita a gidansu, ai taziya ba hirya ba, a ba talaka. Ga gajere ga dogo, ga tasu ga shagon na ayya la ilaha illallah la dogo la ilaha illallah. Na gode na gode ɗauke min shi lokaci ɗaya kaga tausaya masa wai kawo shi rigimar kansa ta kawo shi la ilaha illallah. Na gode yawwa subal la ilaha illallah kai duru wannan kai kutuba duru wannan kai ya sa ga maza fa na gode la ilaha illallah. Wallahi jini abincin ku ne na filin naku ne bara da kauce na gani.
Ɗahiru.
Waye jarumi?
Wallahi wani ihu na ji, wallahi nake jin wani fa aka sake biyo a gidan damban nan. Wallahi tallahi.
Allah Dauda kai mana shiru, kai mashiririci ne. Ni na rasa wannan gidarancin, ka taba ganin gidan dambe an raba shi da ihu? Wani aka kifan mana, wani aka tuntsirar wallahi.
Gaskiya tsakani da Allah Ɗahiru, harkar damban nan gaskiya mu haƙura da ita. Allah.
Dauda, a matsayin mu na baki mun zo garin nan, ba yanda za a sauke mu a garin nan in dai mu ba 'yan damba ba ne ba. Damban nan dole sai an yi shi.
To in haka ne kaga mu samu gidan haya mu kama mana, tunda kaga akwai 'yan kuɗi a wajen mu, ko ba haka ba ko?
Dauda, nan fa ba kamar birni ba ne ba da za su gina gida su bar gida kawai wai a sa 'yan haya, ba ma wanda zai kama. Dole damban nan shine mafita, shi za a yi.
To in dai gaskiya in hakan ne, to gaskiya sai dai ni kai kai damban, ni in zama yaronka. Kaga ai manyan 'yan damba kawai duk babban ɗan damba za ka ga yana yawo da yara haka.
Dauda, yaushe na shahara a damban da har zan dinga tafiya da yaro? Damban nan haƙuri za ka kai ma yinsa za ka yi kawai.
To in dai haka ne gaskiya sai dai in samu irin ina wani wannan Ashiru Small haka ɗan ƙararrami yana nan, sai dai in dinka yi da su.
Ɗan ƙudigi da ka ɗan kafi jarka za ka ce.
Eh shi ko kuma wannan ga ɗan ramamme kamar wannan Hafizu Bello, amma yana da tsawo, sai dai da ke fuskarsa gani nake zai iya maki ni ko?
Dauda, damban nan fa sai ka yi.
Kai ne ai kai kafi ni tsawo da zati, kai za ka yi tunda kana da girma.
Dauda.
Na'am?
Dauda, lalata ɗaukar min jakan nan, wallahi na gaji.
Haba, haba.
Ɗahiru, wallahi jikina a mace yake, ni wallahi duk.
To, bismillah ku. Tasiu, ga ka ga shagon na iya. Bala an ba ku fili, ni ma na ido na abinci. Wato dorin wannan. Ina kallon ku, bala an kauce kar hada da ni. A ba hankali kai, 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 kai. A ya da Allah, kai da Allah. Shagon na iya. Yawa, buge shi, buge shi. Ya fulan nan koya, yawa, buge shi, buge shi. La ilaha illallah, ya za a ai wayo Allah na yana haƙuri. Dogo ya gajere ya yi maganin dogo, gajere ya yi maganin dogo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta ina
Wato rabon da in yi
ina jin ka.
Rabon da in yi dambe wanda ya ban mamaki ni ma na daɗe.
To alhamdulillah, gwada muke.
Saboda dambe ne wato.
Kai.
Dauda.
Na'am.
Dauda.
To, ni dai na ga tun zuwan mu garin nan billahi lazi muke yawan muke gamuwa da maƙiyan. Wallahi. Anya da nasara kuwa.
Kai, ni dai abin da yake ɗaure min kai. Me ne za ta zo nan garin kuma har ta dinga rayuwa a garin nan?
Kai, nake ji fa billahi lazi labari ta ji mun zo garin nan shi yasa ta biyo mu.
A'a Dauda, Mina bata san komai akan plan ɗinmu ba. Kai dai kawai ka bari, na san ta inda zan bullo wannan al'amarin, ka ƙyale su.
Ba fa a raina maƙiyi Ɗahiru. Duk lokacin da Mira ta ƙyalla ido ta gamu, to billahi lazi ta sa an mana duka a garin nan.
Kai Da Allah ka bar wannan maganar da Allah.
wallahi.
Ba abin da suka isa su. Ko da sun je sun gaya mutane in muka zo muka shiga damban nan muka fara. Ko da sun gaya mutane sun ce mu kaza da kaza da kaza, ba wanda zai yarda saboda an ga muna dambe. Damban nan ne kawai mafita.
Ni damban nan eh?
Eh, gidan damban zaka wuce mu je.
Gaskiya ne wallahi tallahi.
Da Allah ka shige mu tafi da Allah.
Wallahi tunda na ga wannan ƙaton ya daki fuskar wannan, wallahi ba su da imani.
Kamar ya wannan katon ya daki fuskar gayan nan, kawai ka shige mu tafi, mu maza ne fa. Su damban nan fa duk ƙarya ce, gyara samun sa'a ne, mu je.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis A nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Bari ki ji, ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Sunana The Prince Mai Caji daga nan Nasarawa State. A gaskiya ina jin daɗin amfani da manhajar Mobile Data Plus, musamman ta gurin tura data. In na tura ma kwastomomi na data, tana shiga akan lokaci, ba na samun matsala da su. Sannan kuma na ji daɗi da kamfanin nan ta kawo min ziyara har inda nake, sannan ta min kyaututtuka Kala-kala. Ina kira ga al'umma su dawo amfani da manhaja ta Mobile Data Plus don ci gaba da kasuwancinsu.
Da Allah sannunku.
Yawwa.
Da Allah kiya sunanki?
Sunana Zainab.
Zainab, ke fa?
Sunana Faiza.
To dai da Allah wani taimako za ku yi mu. Lokacin da kuka shiga gidan damben nan, akwai wata farar yarinya doguwa tana tare da wata, ita bata kai ta haske ba.
Oke, Ladidi ce, 'yar garin nan ce.
Yawwa, da Allah duk inda suka je suka tsaya, kuma ku je ku tsaya. Na san ɗaya za ta iya muku tambaya, ta tambaye ku ni ɗan damben gaske ne? In ta tambaye ku, ku gaya mata eh, ɗan damben gaske ne, duk shekara muna yawo tare da ku muke yawo. Ko wannan taimakon kawai za ku yi min da Allah.
To shikenan, yanzu dai duk ba wannan ba, mu idan muka yi miye tukuicin mu a ciki?
Kar ku damu, wannan duk abu ne mai sauƙi. Zan muku abin da za ku ji daɗi a cikin zuciyarku.
An gama, ba matsala.
To shikenan.
Abu kai ma damben ka zo yi?
A ni ɗan damba ne sosai.
Kwarai ne. To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Mu je ko?
Bako ba a san halinka ba. Yau za mu zo mu ga ƙwarewar bakon nan. La ilaha, taimaka. Ta, bako zai fi yan gari, bara ku kallo ku sa idanuwa. Bara mu ga ikon Allah.
Mina, lafiya muna cikin gidan damben nan kika fito da mu waje?
Ladidi, akwai mutanen da bai kamata na gansu a filin damben nan ba, sai na gansu a gurin damben.
Su waye wannan?
Su ne dalilin da ya sa na bar birni na dawo ƙauye da zama.
Mina kenan, akwai mutane da yawa da suke zuwa ƙauyen nan yin dambe. Ta yaya zaki bambance wasu ki ce wai gashi gashi? Bai kamata ba. Kin ga mu koma cikin filin damben nan.
A'a Ladidi, suna da dalilin zuwan su garin nan. Mutumin da nake gaya miki shine wanda yake cikin filin yake neman ya taru wanda zai tare shi faɗa a ciki. Kin ga ko dole abin ya bani mamaki.
Bai kamata kina yin irin haka ba. Ba kya da tabbacin cewa shi din ne ko ba shi ba ne. Kin ga wuce mu tafi. Kada ma kallo ya wuce mu.
Kin ga Ladidi, dole sai na san menene dalilin shi zuwa garin nan.
Mu je.
Amma Amadu, wai wancan bakon wane ne?
Wallahi yadda ka gan shi haka na gan shi. Domin baya cikin 'yan damben da muka gayyato daga Maraɗi. Ni ma gashi dai da ƙirar madaka, amma ban san daga ina yake ba.
Kai, shi Ladidi kun zo.
Ai ku dai mun zo, gashi nan muna ta kallon fili.
Mina, tashe kun zo.
Wannan da a ce murɗaɗɗen ɗan dambe ne a yi jarumi zai kwashi kuɗi. Ƙira saƙira ce wacce za a yi dambe. To amma matsalar ba na amma me ya kasu?
Wa ya sani? Amma da gaske wannan ya shiga ya kisa, wallahi zai samu kuɗi.
A zai samu.
Babu wanda ya san shi.
A ba shakka.
Na ga ma ga ma wani ne ya shigo, an rasa ma wa zai buga da shi.
Wai wancan katon kuke magana akan shi? Ku ba ku san shi ba ne, amma wallahi insha Allah shi za a kayar. Ku zuba ido ku gani.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ya sunanka?
Sunana Ankwa.
Ya Ankwa, kana ji na? Ni suna na Diji. Kai neman kuɗi ka zo yi garin nan. Ni kuma ina da su. Kawai abu ɗaya za ka yi min, in buge ka.
Buge ni kuma?
Eh, zan baka duk abin da kake so.
In kuma ka buge ni baka ban ba, duk inda na haɗa kai na haɗa ma jakuna.
Za ka iya.
Ka yadda?
Za ka iya.
Diji, kai a hankali fa, billahi lazi hannunsa a makabarta yake kwana. Kai hankali kai ya buge ka. Kai hankali kai ya buge ka. Saita, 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 saita. Alhamdulillah. Mun gida sara.
Ya kayar wallahi.
Wallahi tallahi da gawa ka kakkaro mutuncin mu.
Ya iya wallahi, ya yi ƙoƙari kuma kaman baƙo ne. Baƙo ne, daga birni yake. Kuma ya kara da Kokin ƙasta ne.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gani dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gani dan gwamna.
Kunga bayan Allah. Dan Allah ba ku na gani tare da bakin nan a cikin gidan damba ba?
Eh, mu ne.
Dan Allah baiwar Allah, wannan mutumin da gaske dan damban gaske ne?
Saya, wanne daga ciki?
Yawwa, wannan haka ɗan ƙaton nan fari dogo.
Kwarai kuwa, dan damban gaske ne.
Ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, wannan abin da take faɗa tsakaninki da Allah haka ne?
Gaskiya ne, duk shekara a nan suke yin wasa.
Ina gaya miki ba ki yadda, yanzu gashi na su da suka gaya miki sai ki yadda.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya.
Mu je ko?
Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, zuga da kayan.
Dala ki zo mu tafi, ni wallahi da na san wannan abin haka zai bata min lokaci, wallahi da ban je kallon damban nan ba.
Mina kenan, damba dai yayi kyau. Ni tun da ake damba a garin nan ban taɓa ganin damban da ya min kyau irin wannan ba. Ki duba ki gani fa yanda ɗan binnin na ya ɗauki katon na ya narka shi a ƙasa, wallahi na ji daɗi.
To sai ki je ki tsalle saboda an ci wannan mutumin, ko kuma ki je ki taya shi da murna.
Ke dai kawai saboda kina jin haushin ɗan binnin nan ne shi ya sanya kawai kike ta wannan kwane-kwane ɗin. Amma gashi saurayi ɗan gaye da shi.
Ke shi ma fa wannan katon fa ba wani shahararre ba ne ba, shi yasa ma aka yi nasara akan shi.
Haka dai kika gani, kawai dai saboda ba kya son shi ne shi ya sanya ke ta maganganu akan shi.
Kirala ni bana son wannan maganganu, wallahi kaina har ya fara ciwo, dan Allah ki zo mu tafi gida.
Mu tafi tun da kin gaji.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna.
Yaro, kar ka damu, mun kira ka nan waje ɗaya.
Na'am. Eh.
So nake in tambaye ka, waye kai kuma daga ina kake?
A ni ɗan yankin kudu ne.
To.
Ɗan yankin kudu ne ni. Eh.
To me sunanka?
Ni sunana Ɗahiru Jarfa.
To. Ai da kai mana bayanin zaka zo wannan gari. Tunda mashahurin ɗan damba ne kai, da mun tura maka da kuɗin mota, an tanadi abincinka da masaukinka.
A kar ku damu, kawai yanzu ma haka ma Allah ya kawo mu lafiya ko Dauda?
Gaskiya ne.
Amma bawan Allah, Allah dai ya sa ba yau za ku koma ba. Saboda wallahi in dai za ku zauna a garin nan mun tanada muku wajen zama.
Mu fa kar ku damu, mu fa kawai fa mun zo kenan sai yanda ta yi ban kwanan ɗan duniya.
Gaskiya.
Ai wannan gari, gari ne wanda ake karrama baƙi musamman 'yan dambe. Yanzu gobe zan yi shela a gaya wa kowa cewa wannan mashahurin jarumin ɗan dambe to ya zauna ya zama ɗan garin nan. Za a nema mar masauki a kuma karrama ka.
Eh, wannan ai dan uwana ne ma, duk tare muke.
Abu to tare kuke ne?
Eh.
Abu to Allah sarki. Allah sarki.
Ina ga shi wannan kamata ya a ce sai ku kara da maka kwana biyu baka yi damba ba.
Shi goban Allah ya kai mutum da shi ma jarumin ne za a haɗa shi da shagon birki.
A'a, kai.
Ko ni in tuɓe da
A'a, ha ba ranka dai. A'a, targaɗe ne a hannuna wallahi. Ko mai mota ne datsan hannu da muka
Eh, mai gida kar ku damu, wannan ɗan zaman banza ne ba shi da amfani.
Haba mai ankwa, haba mai ankwa. Kamar kayan da kai dan ba ƙasashe da dama, ka bugar da maza, ka shiga ƙasashe da dama, ka ci uwar mutane. Kamar wannan gayan ɗan binni wanda bai san me damba ba, shine zai zo ya kwantar da kai. Gaskiya mai ankwa ba kai mana daidai ba.
Ya kake haka ba gidaje irin wancan? Shine zai zo ya mai wani one blow one ɗauka.
Shine.
Wanda ko ni aka sa ne mai duka ɗaya in ba ya zube ba mu. In ko hannu bai taɓa shi ba, in dai na sa mai shegiyar ƙafa. In dai ta shafi jikinsa dole ya faɗi.
Da Allah kai ku saurara min da Allah. Ya haka ne? Ku ba ku san dan ba sa'a ba ne? Kawai ku zo kuna wata wani zancen banza.
Duk da sa'a ce amma ai akwai lokaci.
Shine ai.
To amma ai da hannun da ya ƙirga riba wata ran dole sai ya ƙirga faɗuwa. Ko ma ku san me kuke ba da.
Riba.
Da Allah da Allah ku ware da Allah.
Ka gani ko?
Ka duba fa gani wai shi yayi zuciya. Bari ba shegiya bace da ubanta, kuma shegiyar kafa baya gudu ko a filin dambe.
Duk wanda ya ban magagarar sa kai.
Yaran kenan kawai.
Gaskiya jiya damban nan ta jiya ta barge ni.
An jima ba a yi dambe wacce na ji daɗinta irin ta jiya ba.
Menene?
An jima ba a yi wasan da ya burge ni irin wasan damben jiya ba.
Tab, ba an jima ba a yi dama ba, an jima ba a tafka magudi a garin nan irin jiya ba. Ƙiri-ƙiri mai an kwaye zame kawai aka samu hannu ba dare na ta ɓaci ba. Wani kuna ta ihu ba ko saboda an ba ku ɗan na goro, an ba ku cin hanci. A ƙwallon ƙafa ma ana fasha, to a damban jiya ma fasha aka yi a duk karkarar nan, duk garin nan, lungu da sako, waye ne yake ɗaga mai an yatsa?
Kawai wannan hasada ta irin taka. Wannan hasada ce kawai.
Dala ɗan ɗaya. Waye mai wani abu hasada ba bako ba raɓa. In ban da ƙi kuna yan garin nan ba kwa san ɗan gari, ku so wani bako. Mu namu muna son namu, duk lalacewar namu muna so. Zamewa mai an kwayi aka yi mafasha saboda an ba ku cin hanci, an ba ku na goro. To mu duk abin da bai burge ba, kuma in ya isa a ba mu fansa gobe.
To tsaya, in dai ba tsoro ba, gobe a sake zuwa a mai da turmin mu gani.
A ba mu fansa gobe, he mun rama kisa, he mun falantina. Blood za a yi masa, an yayyafa masa ruwa.
Allah kai mu gobe.
Me wani bako ko raba ne shi.
Allah kai mu gobe.
Mai anko hakka zan har damban kofi muna zuwa da shi. Mu sa damban gasa shanu har gonaki ana sa mai ankwaci. An zo an sa mana, an zuba mana ƙwallon mangoro a fili, kawai mai ankwa da abin ayaba ya taka ya zame ana iyo ya yi ƙoƙari. Ku zo kuna rena mutane hankali, kuna abin nan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisira samun tarabo.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lalla wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Okay, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni caza.
Ah.
Ah.
Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe, nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan.
Eh.
Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha, har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Aini tun da na samu wani app Data Plus, na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan koda recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanya tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
Yanzu gidana zan tafi da ku in je can in sauke ku. Ku huta, sai ya zama nan ne gurin zaman ku. A nan za ku rinka sauka ku a gidana.
Amma oga, ina ga da an bar min su na tafi da su gidana su sauka a can, kamar ina ga zai fi.
A'a, wayannan mutane baƙi ne. Kaga ba su san kowa ba a garin nan. Saboda haka ya kamata a ce kulawarsu tana ƙarƙashina. Kai ka je ka ɗebi su mai ankwa da yaransu, ku tafi can ka kai su gidanka. Wayannan sai ka bar ni in tafi da su in kula da su.
Mu je a dafa muku ruwa, a yi muku abinci.
Gama.
Ni ku zo mu tafi. Yawwa.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Yawwa.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Kai! Dan gwamna ya zo garin nan yin dambe? A'a, ba gaskiya ba ne. Me ya kawo shi garin nan? Menene target ɗin shi na ƙarshe?
Kinga, lafiya kuwa?
Ba komai.
Tun ɗazikin ban mu tsaye ƙiƙam, ya kamata mu shiga mu ci abinci.
Na ƙoshi.
Kinga, tun da fa muka dawo daga gidan koko wannan, kike ta tunane tunane, kin kasa gaya mun me yake damun ki.
Ladidi, babu abin da yake damuna. Idan akwai wani abin da yake damuna, kin san ke ma ai zan gaya miki. Abinci ne, na ƙoshi, idan na shiga zan ci. Ki shiga ki je ki ci. Babu abin da yake damuna.
A'a, baki isa ba. Kafa ki kafa ta, mu je ki ci abinci. In tabbatar da babu abin da ke damun ki. Mu je.
Aba mai ankwa, ka duba yadda muka zo garin nan, yadda ake haba haba da mu. Wannan yana ci zai sauke mu, wannan yana ci zai sauke mu. Wannan ya ce a gidansa za mu sauka, wannan ya ce a gidansa za mu sauka. Amma tun da wannan ajawan ɗan binni wanda bai san menene damba ba ya shigo garin nan, ya zo ya bazar da kai, shikenan lissafin mu ya canza a cikin garin nan. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, wannan ba yi ba ne ba kwata-kwata.
Ni ga baki ɗaya ma saboda wannan abin da ya faru, gaba ɗaya jikina yadda ka san an zare mun laka ma ba ma na jin daɗi.
A shegiyar ƙafa ya ba za a zare malaka ba, an gajantar da mu.
Ya to ni duka gaba ɗaya har garin ya fita a kaina. Allah kawai mafita da safe mu yi abin da za mu yi, ma haɗa kayan mu kawai mu bar garin.
Ka dalla ware dalla kamar ya mu ware. Ka sani a cikin mu ni ne nan zan kakkafe shi in more shi in bazar da shi.
Ya sai dai a haɗa, ya dai a je a kai ishu a haɗa ai sai in bige.
Ka dalla ware, kai ne zaka iya wani.
Ku da Allah ku azawuna ne. Ku ba ku da magana sai kullum ku yi ta magana abu ɗaya da Allah. Da Allah ku ware da Allah da Allah haba da Allah. Ku ma ku san ma me ya kamata ku dinga magana akai ba.
Ya ci wannan gayan na rasa gane kansa. Kawai sai mu zo mai ta zaba muna magana, sai mun gama maganan mu. Kawai sai wani sai mu ba mu san me muke ba, ko wannan gayan akwai abin da ya taka.
Ai ba mu za a kwazarewa a gari ba, shi za a kwazarewa.
A to kwazara ta nawa kai dalla dalla namu namu ne banza.
Kamar ya nawa nawa ne dalla. Ko nawa nawa ne ya ci nan ban mana.
Kamar ya ci dan ban.
To kai ma kai nan din na yi nan.
Sai na karya ɗaya ƙafar taka in banda ina tausaya ma ɗan lawa, har wani dukan ƙirji na kake saboda ina ɗaga ma ƙafa ina wasa da kai. Kaga ma ƴan wahala ni kaɗai suka bari.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga.
A'a. Dauda, tun da muka fara cin abincin nan ka ƙi ka ci shinkafa, naman kawai kake ci, kake ta ci. Wannan ai yunwa ce. Haba, kana ta nuna zalama ka a fili, kai me yasa mayan nama ne? Inda mutane a gurin nan ka gama tsinka mu.
To tun da mutanen ba su shigo ba, mu tsaya mu gamji abincin mu sarrafa mana ko? Ko ba haka za a yi ba ko?
To amma dai ni gaskiya bana son harkar yunwa. Haba da Allah. Da Allah ka yi haƙuri ka bari mana.
Ka gane kai damben nan a ka ce siyansa kai.
A to kai in banda abinka, in ba a yi haka ba na rantsi da Allah ba wannan maganar muke ba. Duk da dai kaga abincin da ake kawo mana duk za mu iya, amma dai kaga mu taimako ne a wurin mu yanda dil din ba zai tafi daidai.
Gaskiya ne to amma ina zuwa.
Kaga. Amma alaikum salam.
A'a, oga kuna waje a zaune kenan.
Wallahi muna
Muna nan.
To, ikon Allah. To, dama gari zan shiga. Na ce bari in zo in ɗan shawarce ku ko akwai abin da kuke buƙata a to muku da shi.
A mu ba mu buƙatar komai, haka ma Allah ya saka da alkhairi.
A'a wai to sigari fa. Ko kuna.
A mu nan ba ma shan sigari.
Ka san a wannan gari namu ana yin nama iri-iri. Akwai naman rago, akwai farfesun kaji, akwai balangu, akwai tsire, akwai naman alade mai kyau.
A dai da dai fatan dai ba naman aladen muka ci ba ko?
To, shawarci dai yaron naka ko akwai abin da yake so kuma bayan wannan.
Eh a'a ni wannan ina so ka wannan mu da Allah farfesun ka. Haba Ɗahiru, farfesun kajin da Allah farfesun kajin da ke so a kawo.
Kawai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ai shi na ce yaushe za a haɗa ƙirji da shi ko shi ba zai yi wasan damben ba.
A'a shi wannan ka gane ne, shi ba yanzu ba, sai mun kusa tafiya in Allah da zai yi damban nashi.
Targaɗe ne ma sai hannuna ya ɗan ƙarasa warkewa. Zan yi.
Shikenan sai na dawo.
To shikenan mun gode.
Wannan mutum ba ta kalan bala'i yake.
Yanzu kai in banda na ce ina da targaɗe na.
Ku zaman ku hankali kwance. Gidana ne fa. Na tafi sai na dawo.
Dauda, yanzu wannan cin mutunci ne, yanzu ka zo kana ta zuban mana da mutunci yake ce 'ya'yan yunwa.
Ah, to ni gaskiya buƙatar da take gabana ita zan faɗa mana. Haba Ɗahiru, kawai sai in cutu.
Allah ya sa dai wannan naman ma da muka ci ba na alade ba ne ba wanda ka dinga ci.
Ai yanzu kurkura baki na ma na
Abin da ya shiga cikin ka a banza.
Na danna man ruwa kawai. Kai, amma mutumin nan fa ya mana sauka ta gari Allah. Ɗahiru, Ɗahiru, wannan me ya kaci kada a ce fansa ya zo ɗauka fa. Anya ba fansa ya zo ɗauka ba kuwa? Wallahi Ɗahiru fansa ya zo ɗauka. Wallahi fansa ya zo ɗauka.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Sannu daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi, har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi, zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,